Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahama, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da halin da ake ciki a yaƙin Rasha da Ukraine. Yaƙin Rasha da Ukraine na ƙara munanta, munanta da ta bayi ga har ta kai ga Rasha ta fito ta bayyana cewa ta fara amfani da muggan makamai masu hatsarin gaske a wasu yankuna na ƙasar Ukraine a daidai lokacin da ake tsakiyar fafatawa tsakanin garuruwa biyu a yankin gabashin Donbass. Garuruwa biyu daga cikin yankin wato gabashin Donbass yana fuskantar wato ko yaƙi mai tsanani tsakanin sojojin Rasha da na Ukraine, kuma hare-haren da Rasha take kaiwa a yankunan da sauran mafi yawan sassan birnin Ukraine ya razana duniya sosai, domin ƙasashe wasu daga cikin masu hasashe na ƙasashen Turai sun bayyana cewa ainihin wato ƙasashen Turawan Yamma sun gaza wajen ba da kariya ga Ukraine da bata makaman da ya dace a ce sun bata. A halin da ake ciki yanzu, sakamakon waɗannan miyagun hare-hare da Rasha take kaiwa, ƙungiyar wato ko ƙasashe guda bakwai waɗanda aka fi sani da G7 na ƙasashen Turai, ministocin harkokin wajen su yanzu haka suna can suna tattaunawa a birnin Germany game da waɗannan miyagun hare-hare da Rasha ta kai, da ganin wane irin taimako ne za a iya baiwa Ukraine domin wannan matsala da take fuskanta. Jazeera ta wallafa cewa kamfanin dillancin labarai na Rasha mai suna Novosti ya wallafa cewa a ranar Laraba, jiya kenan, sojojin Rasha sun yi amfani da na'urorin tayar da bama-bamai masu cin dogon zango wajen kai hare-hare akan biranen ƙasar Ukraine da cibiyoyin soji na ƙasar. Haka kuma ma wannan jarida ta Rasha ta wallafa cewa sojojin Rasha sun yi amfani da 'yan ƙunar baƙin wake masu cin dogon zango. Waɗannan 'yan ƙunar baƙin waken ba wai mutane ba ne, saɓanin abin da aka sani, asali 'yan ƙunar baƙin wake mutane ne, mutum ne zai naɗi bom ya faɗa cikin wani taro. To wannan wasu samfurin jirage ne da Rasha ta ƙirƙira ta sa musu suna 'yan ƙunar baƙin wake. Waɗannan jirage masu lamba Tu-22 a M3M an fi sanin su da suna aircraft carrier killer. To waɗannan jirage sun yi ruwan bama-bamai akan sojojin Ukraine kamar yadda wannan jarida ta bayyana. Sannan kuma sun yi amfani, sojojin Rasha sun yi amfani da wasu irin sabbin makamai masu linzami samfurin KH-32.KH-32. Duk waɗannan hare-hare da Rasha ke kaiwa akan Ukraine, ba ta kira shi da suna fafatawa ko yaƙi da Ukraine ba, tana kiran shi da cewa gagarumin aikin soji ne take yi a cikin ƙasar. Daga ƙasar Kyiv kuma, babban hafsan sojojin ƙasar ta Ukraine ya sanar da cewa an yi ƙazamin faɗa a Bakhmut da Soledar da ke gabashin Donbass. A cewar Ukraine, ma'aikatar tsaron Ukraine sun ce sun daƙile hare-hare da dama a rana ɗaya. Wannan shine abin da Ukraine ke faɗi. Duk lokacin da jami'anta za su yi magana, babban abin da suke iya faɗi na jarumtar da suka yi shine sun daƙile hari. Haka shi kansa Zelensky, wannan ita ce a magana da yake yawan maimaita, wanda hakan yake nuni da cewa an ci ƙarfinsu, don a ɗabi'a ta yaƙi duk lokacin da mutum abin da yake iya yi shine kare kansa, ba shakka wannan na nufin an ci masa, an fi ƙarfin shi. Sannan abin da yake bani mamaki, kamar suna alfahari da cewa sun daƙile hari tare da irin muguwar ɓarnar da ake musu. Wato wannan yana nuna maka akwai wasu ƙasashe a gefe a duniya waɗanda suke ziga su kuma suke faɗa da son su yi musu riya, suna so su burge su, su nuna bajintar su duk irin wahalar da suke sha da irin ɓarnar da ake musu. Wanda ko a shirin shekaran jiya mun gabatar muku da cewa Rasha ta aika da makamai masu linzami sama da guda 50 akan Ukraine, kuma Ukraine ɗin ta fito take alfaharin cewa ta daƙile guda, ta hana, wato ta kama guda 45 a ciki, ba su yi nasarar faɗawa akan ta ba, tare da ɓarnar da guntun suka yi musu, in ya tabbata haka ɗin ne kamar da suka faɗi. To wannan dai yana nuna maka gajiyawarsu a fili, kuma ƙasashen da suke tura su suke wannan yaƙi ba su yi musu adalci ba. Kamata yayi tunda sun ga irin ɓarnar da ake musu, su nema musu wata hanya ta maslaha ba tare da an salwantar da sojojinsu ko an ɓata musu makamai ba. Haka kuma babban hafsan sojojin Ukraine ya ce Rasha ta ci gaba da kai hare-hare akan kayayyakin more rayuwa a yankuna da dama na ƙasar da makamai masu linzami da jiragen Iran marasa matuƙa.
Haka Al Jazeera ta wallafa wannan labari cewa ainihin wato ko Ukraine, hafsan sojojin Ukraine ya bayyana. Kaga abin da waccan jarida ta ƙasar Rasha wacce muka kawo muku a baya ta ambata, waccan jarida mai suna Novosti ta wallafa, shine abin da Ukraine ita ma ta zo ta ikirari cewa Rasha ta kai harin maka ta ci gaba da kai hare-haren makamai masu linzami akan ƙasarta. Sai dai ta ƙara da cewa ma Rasha ta yi amfani da jirage marasa matuƙa na Iran. Me yake shigo da Iran cikin batun yaƙin Rasha da Ukraine? Ba komai ba ne face wata manufa wacce ake so a yi amfani da ita ta shigo da ita Iran ɗin a cikin yaƙi ɗin. Hakan ce ta sa wasu masana suke jin tsoron kada kanwa uwar gami ta yi amfani da yaƙin Rasha da Ukraine wajen siyasantar da yaƙin, ya tashi daga yaƙin wato ko ƙabilanci ko yaƙi na ƙasa da ƙasa a mai da shi yaƙin ɓangaranci na addini. Domin matuƙar an shigo da Iran cikin wannan yaƙi, aka tuhume ta da cewa ta taimaka Rasha da makamai masu linzami ko jirage marasa matuƙa. Kuma a gefe ɗaya ga shugaban ƙasar Shishan, a wancan mai suna Ramadan Kadyrov, wanda shi musulmi ne a zahiri, wanda yake tare da Rasha, ɗan lelen Putin ne, abokinsa ne na kusa matuƙa, suna matuƙar ƙaunar juna. Abotan ma har ta wuce irin abota ta shugabannin ƙasa, ta zama irin abota ta aboki da aboki. Ya mai da shi kamar ɗansa, ɗan cikinsa. Haka da Putin ya ɗauki shugaban ƙasar Shishan. To kaga idan Amurka ta shigo, ko mu ce NATO suka shigo da Iran cikin wannan fage, aka nuna cewa tana tare da Rasha, ta iya yiwa a ce za a hukunta ta ko abin farmaki ya kai gare ta. Nan kuma a gefe ɗaya ga wani a fili, dama ƙasar musulunci ce, akwai wasu ƙasashen su ma na musulmi ne, suna iya goyon bayan Rasha. To daga baya hakan zai ziga wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen Turai da ma waɗanda ba na Turai ɗin ba, waɗanda su kuma ba ƙasashen musulmi ba ne, su kuma bayan NATO, sai abin ya juye daga faɗa irin wannan ya zama faɗa na addini. Ana jin tsoron faruwar hakan, ana jin tsoro domin duk abubuwan da suke faruwa na rikicin Rasha da Ukraine, ina tabbatar muku za ku ga mafi yawan ƙasashen musulmai inda musulmai suka fi rinjaye sun fi goyon bayan Rasha sama da wato ko janibin NATO, saboda mummunan tarihin da wancan janibin yake da shi wajen rusa al'ummar musulmai a ƙasashen su. Da ita ma Rasha tana da nata tarihin, to amma dai ba kamar can ba. Bahaushe kuma na cewa da baki kirin gwara baki baki. To ana jin tsoron kar abin ya kai ga haka. Ana jin tsoron wato yunkurin haddasa fitina da rikicin addini ce ta sa ake ƙoƙarin a ƙaƙuba Iran a cikin wannan yaƙi, duk da cewa Iran ɗin tana bayan NATO domin tana cikin ƙasashe waɗanda suke takarar shiga cikin ƙungiyar ta NATO ɗin. To saboda haka wannan ambato da Ukraine take na cewa Rasha na ci gaba da kai harare da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa na ƙasar Iran, akwai waccan tsoron waccan badakala ɗin a cikin abun. Duk wannan yana nuna ma a fili cewa wannan yaƙin wata fitina ce kawai aka haddasa kuma aka ɗaurewa fitinar gindi, ake so ta ci gaba da faruwa saboda wasu manufofi na duniya. To kamar yadda muka bayyana muku a baya cewa Al Jazeera ta bayyana cewa masana a harkokin soji sun fito a fili sun bayyana cewar wato ƙasashen Turawan Yamma sun gaza. Sun gaza, ƙasar Amurka ta gaza wajen kare Ukraine da kuma taimaka mata da makamai masu muhimmanci. To fa wannan hasashe da masana soji suka yi na cewa Amurka da ƙawayenta daga cikin ƙasashen Turai sun gajiya wajen tallafawa wato Ukraine, wani rahoto da jaridar ƙasar Amurka mai suna NBC ta wallafa ya nemi ya gaskata hakan. Domin ta wallafa cewa shugaba Biden ya fusata, ya haɗa rai lokacin da suke tattaunawa da takwaransa na ƙasar Ukraine Zelensky, a daidai lokacin da Zelensky ɗin ya nemi tallafi na ƙarin soji da wato ko a tallafin kuɗaɗen ƙarin soji da sauran abubuwa waɗanda zai kare kansa daga hare-haren da Rasha take kai masa. A cikin zantawar da suka yi, an bayyana cewa Zelensky ɗin ya nuna fushinsa a fili, ya nuna wato ko me za mu iya cewa takaicinsa game da rashin taimakon da suka yi masa. A cewarsa ba su taimaka masa kamar yadda suka yi masa alkawari ba, kasancewar an jima ana yi masa alkawarin za a yi masa, za a yi masa, ba a yi masa yadda ya kamata ba. Hakan ne fusatar da shugaba Biden har ta kai ga ya ɗaga masa murya, masa magana da ƙarfi cikin fushi. To amma daga bisani sai suka samu daidaituwa, inda alaƙar su ta dawo ta yi kyau, har ta kai ga Amurka ɗin ta ba Ukraine tallafin kuɗi wato 16.8 miliyan dala, wato kimanin dalar Amurka wato miliyan 16,800. Wannan shine abin da NBC ta wallafa, wacce jarida ce ta ƙasar Amurka, kuma kwanaki 3 kacal da wallafa wannan labarin. Ta ce wannan ya faru ne tun a watan Jun. To abin tambaya anan shine, idan tun a watan Jun abin ya faru, me yasa wato NBC bata wallafa wannan labarin ba sai a yanzu? Wala Allah hakan yana da alaƙa da tsaron ƙasar, kasancewar su ƙasashen su ba kamar sauran ƙasashe bane. Abu yana iya faruwa da ya jima Bai fito a kafafen yaɗa labarai ba sai sanda suka so ya fito. Wala Allah yanzu aka ba su damar su bayyana, sannan kuma ta iya yiwuwa sun taso da magana na yanzu domin Ukraine ɗin tana cikin wani matsanancin hali da take buƙatar taimakon ƙasashen Turawan Yamma. Haka kuma a yau Alhamis an samu rahoto da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Ukraine, inda suka sanar da cewar Rasha ta kai wato wasu munanan hare-hare a yau Alhamis ɗin nan akan cibiyar makamashin wato nukiliya, inda Rasha ɗin ta lalata aikin wannan cibiya ta ƙasar Ukraine. Hukumar kula da makamashi ta ƙasar Ukraine ta bayyana cewa a safiyar yau Alhamis Rasha ta kai wasu munanan hare-hare akan cibiyar makamashin nukiliya, inda ta lalata wato hanyoyin aikin wannan cibiya, kuma ta bayyana cewa yanzu haka cibiyar ba ta aiki, kawai tana iya aiki ne da inji wanda ake zuba man fetur, kuma shi ma zai iya yin aiki ne tsawon kwanaki 15, daga nan ya daina aiki. Wannan hakan ya tashi hankalin Ukraine. Tuni Zelensky ya fito ya magana, yana neman ƙasashen Turawan Yamma su kawo masa ɗaukin gaggawa. Na ƙarshe da zamu kawo muku, wanda shine abu mafi haɗari wanda Al Jazeera ta wallafa, shine cewa Rasha ta fito da makami mafi haɗari a duniya. Wani makamin nukiliya ne da suke masa take da iyalan shaiɗan na uku. Wannan mataki mai taken iyalan shaiɗan na uku, an ce shine makamin da ake jin tsoron zai iya rusa ƙasashen duniya idan aka jefa shi. To Rasha ta mallaki wannan makami wanda duniya take tsoronta game da mallakar wannan makami. Saboda hatsarin makamin, har Rashawa suna masa laƙabi da tashin duniya saboda musibar da ke tattare da shi, yayin da su kuma ƙasar Amurka suke kiransa da suna shaiɗanin makami. Wannan shine sunan da ƙasashen Turai suka sa wannan makami na Rasha. To a yau Rasha ta fito da wannan makami, ta yi a me ake cewa atisayen wannan makami, ko da ba dai a harba ba, to amma dai ta bajiro da shi, wanda hakan ya ƙara tsorata duniya sosai game da tanadin Rasha da jin tsoron abin da ka iya biyo baya. Wannan shine abin da ake ciki game da yaƙin Rasha da Ukraine. Duk wanda ya tattara abubuwan da muka kawo masa na rahotanni a yanzu ya san cewa duniya na fuskantar barazanar yaƙin duniya na uku. Haka kuma ma ga duk wanda ya nazari zai fahimci cewa ƙasar Ukraine na cikin mawuyancin hali, amma kuma har yanzu ta ƙi ta sallama, ta zaɓa kanta zama cikin wulaƙanci da ta nema kanta ‘yanci ta hanyar sallamawa, ta bi tsare-tsaren da za su bata zaman lafiya ɗin, saboda me ziga da take samu daga wasu manyan ƙasashe waɗanda ƙarshe ba su yi mata taimako yadda ya kamata. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.